ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba shi da abokin tarayya. Salati da aminci da ɗaukaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu a cikin wannan babban birni na Zazzau a wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Jumadal Akhir, daidai da 31 ga watan Disamba 2022, domin amsa gayyata na wannan masallaci domin gabatar da wannan faɗakarwa ko jan hankali ko tattaunawa ƙarƙashin wannan aya ta 33 a cikin Suratul Anfal. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Alqur'ani littafin Allah ne. Malamai suka ce Allah ya saukar da wannan littafi domin abubuwa guda bakwai. Abu na farko, Allah ta'ala yana son ya yi magana da bayinsa su karɓi saƙo kai tsaye daga Allah. Allah ya ce. Shi sa Alƙur'ani sunansa Allah ya ce. Alƙur'anu kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi lafzihi wa ma'anahu almanqulu ilaina tawaturan almaktubu fil masahib min awwali suratul Fatiha ila akhiri suratul Nas. Wannan littafi maganar Allah ne wanda ya wahayinsa zuwa ga jakadansa, manzansa, annabinsa, mafi darajar halittun Allah baki ɗaya, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da lafazinsa da ma'anarsa, wanda aka kawo mana shi ta hanyar sahabbai sun ji daga manzon Allah, manzon Allah ya ji daga Jibrilu, Jibril ya jiyo daga Allah. Wannan Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas yana ɗauke da surori 114 da ayoyi 6,000 da maitan da 36, sannan yana da hurufa 324,459. Shi sa an kai sauka Ƙur'ani ɗaya kana da lada sama da miliyan 3. Wannan littafi na Allah shine manufar saukar da shi ta farko, Allah ya magana da bayinsa. Da haka ne mai risala ke cewa annal qur'ana kalamullah laysa bi makhluq fayabida wala sifatin li makhluq fayanfada. Alqur'ani magana Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Abu na biyu, Allah ya saukar da wannan littafi domin a dinga karanta shi, a koyi karatunsa kuma a dinga karantar da shi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alherin ku wanda ya koyi Qur'ani kuma yake koyar da Alqur'ani. Kuma ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku karanta Alqur'ani domin Alqur'ani mai girma zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa.
Yace innal qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Yace wannan qur'ani shafi'un ne mushaffa, mai neman ceto ne kuma za a bashi ceto, wa mahilun musaddaq, kuma lauya ne a gaban Allah da zai kare ka, kuma Allah yana gaskata abin da ya faɗa. Man ja'alahu amamahu, wanda ya sanya qur'ani a gaba, qadahu ila aljanna, qur'ani zai masa jagoranci zuwa aljanna. Wa man ja'alahu wara'ahu, wanda ya sa qur'ani a baya, qur'ani zai tankada shi zuwa wuta. Sannan abu na uku na manufar saukar da qur'ani, bayan an yi imani magana Allah ne, an iya karatunsa, sai kuma sanin tafsirinsa da ma'anarsa da abin da ya kunsa. Allah bai saukar da wannan littafi dan dai kadai ai ta karanta shi ba. Bayan an karanta dole kuma a fahimta. Hanyoyin da malamai suka shimfiɗa suke ga su ne mafi ingancin hanyoyi na fahimtar littafin Allah su ne tafsirin Qur'ani bil Qur'an. A koyi Qur'ani da Qur'ani, a fassara Qur'ani da Qur'ani, a fahimci Qur'ani da wasu ayoyin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani daga Allah ta'ala yake, walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Don haka Qur'ani shashinsa yana fassara shashi, shashinsa yana bayyana shashi. Inda ya kulle maka kai sai ya buɗe maka a wani guri, inda baka gane ba sai wata aya ta ganar da kai, inda ya maka zurfi wata aya sai ta fito maka da shi fili. Haka Qur'ani tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Sannan akwai tafsirin Qur'ani bis sunna annabawiyya as-sahiha as-sabita anin nabi sallallahu alaihi wasallam qawlan wa fi'lan wa taqriran. Ana fassara alqur'ani da komawa zuwa ga ingatattun hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam, waɗanda suka tabbata ko dai ya faɗa ko ya aikata ko kuma ana yi a zamaninsa, bai hana ba Allah ko bai saukar da hani a kai ba. Sannan hanya ta huɗu ko hanya ta uku shine tafsirin Qur'ani bir ruju ila aqwalis sahaba. Sanin Qur'ani ko fassararsa ta hanyar koma zuwa ga sahabbai saboda dalili huɗu. Na farko, sahabbai a gabansu Qur'ani ya sauka. Sannan sun san al'adun mutanen da Qur'anin ya sauka a kansu. Sannan na uku, yaransu ne Alƙur'anin. Sannan kuma sun koye shi kai tsaye daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da haka su ne ɗaliban farko da suka koyi Alƙur'ani. Da haka babu wanda zai zo ya fi su saninsa, wato Alƙur'ani ɗin. Sannan abu na huɗu shine tafsirin Qur'ani ta hanyar komawa zuwa ga ɗaliban ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne tabi'ai, musamman waɗanda suka ƙware ta ɓangaren tafsiri, sunansu yana nan a rubuce, waɗanda suka yi karatu a wajen sahabbai, sahabbai suka yi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka gane Qur'ani suka fahimce shi. Waɗannan ana komawa zuwa ga maganganunsu domin neman ƙarin bayani ko fito da wata ma'ana ta Alƙur'ani mai girma. Hanya ta biyar shine tafsirin Qur'an bil lugha al-arabiyya al-fusha. Tafsirin Qur'ani ko ƙara fahimtar Qur'ani ta hanyar komawa zuwa ga tsagwaran tsantsan harshen Larabci na asali, wanda ba a gurɓata shi da shiga wani yare ko shiga wata al'ada, tsantsan tsagwaran harshen Larabci, bilisanin arabiyyin mubin, tsantsan harshen Larabci ana komawa domin a fahimci Ƙur'ani. Wannan yasa malamai suka wallafa littattafai na lugha, na balaga, na adab, na nahau, na sarf, don su ƙara fito mana da ma'anan ayoyi da kalmomin da Allah ta'ala ya amfani da su a cikin Alƙur'ani. Hanya ta shida ita ce tafsirin Qur'an bir ra'ayi wal ijtihad. Bir ra'ayi wal ijtihad, sanin Alƙur'ani ta hanyar ka bayyana ra'ayinka ko ka bayyana fahimtarka ko ka bayyana ganewarka kai ɗin, idan ka cika sharaɗi guda uku: al'ilmu wattaqwa wal adl. Idan mutum yana da ilimin hakan, yana da adalci, kuma yana da tsoron Allah. Ilimi zai hana shi ba zai faɗi a magana da jahilci ba. Adalci zai hana shi zalunci, sannan takawa za ta hana shi bin sarrai. So da a wajen ra'ayi in ba a samu abu ukun nan ba, sai makwafinsu ya maye gurbinsu, shine aljahlu wa zulm wal hawa. In aka fassara Qur'ani bil jahli, da jahilci, ko kuma bil zulmi. Bil zulmi shine ka ɗauki ayoyi ka ba su ma'anonin da ba haka ma'anonin suke nufi ba, don ka biya wata buƙata ka ta san ranka ko ta san zuciyarka. So da haka shi yasa Waɗannan abubuwa guda uku sun samu, an samu cikakken ilimi da cikakken tsoron Allah da cikakken adalci, to zai sa ayoyi su da a dinga fassara su ta hanyar ra'ayi. Ko da ka yi hakan ko ba dole ra'ayinka ya zama karɓaɓɓe ba, domin ana iya samun ra'ayi marjuhi, ana iya samun ra'ayi rajihi. Da haka malamai suka ce idan an samu waɗannan hanyoyi guda shida, wato tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirul Qur'ani bis sunna, tafsirul Qur'ani bi aqwali sahaba, tafsirul Qur'ani bi aqwali tabi'in, tafsirul Qur'ani bil lugha arabiyya al fusha, tafsirul Qur'ani bil ra'yi wal ijtihad al Mahmud. Waɗannan su ne hanyoyi da mutum zai fahimci Alƙur'ani da tadabburi, liyadabbaru ayatihi wal yatazakkara ulul albab, don ai tadabburi, a fahimta, a gane. Abu na huɗu da Allah ya saukar da Qur'ani shine aiki. Idan an yi imani Qur'ani magana Allah ne, ba halitta ba ne, an kuma iya karatunsa, an iya rera shi da ƙira'o'i daban-daban, sannan kuma an gane shi, an fahimci saƙon da Allah yake son a yi ko a bari. Domin sun ce ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbika fi baiti shi'rin bila khajal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun masal. To Alqur'ani yana ɗauke da saƙonni guda tara: halalun haramun, ko dai bayyana maka halaccin halacci a je a yi, ko haramcin haramci a bari, halalun haramun muhkamun mutashabih, ko ya zo da hukunci ƙarara, ko ya zo da hukuncin da sai ka haɗa da malamai, bashirun nazirun, ko kuma ya maka bishara da aljanna, ko ya maka gargaɗi da wuta, qissatun, ko a baka labari, na hannu na qussu alaika ahsanal qasasi faqasusul qasasa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Da haka labaran da Qur'ani yake bayarwa na mutanen da suka gabata, annabawa da sauransu, duk waɗannan yana nuna maka Qur'ani yana ƙunshe da waɗannan qissatun izatun, sannan akwai jan hankali, akwai izina, akwai faɗakarwa, masal, sannan Allah yana buga misali don ka ƙara fahimta Alƙur'ani. Amma littafi aka wallafa Amsalul Qur'an. Da haka sai an yi aiki. Idan ba a yi aiki da Ƙur'ani ba, Ƙur'ani ba a gan shi a rayuwarmu ba, ba a ga tasirin Ƙur'ani ba. Wani malami yana cewa kakka nuna min yawan takaddunka ko yawan muƙaminka ko yawan matsayin da ka kai, nuna min haka aikace. To ba tilin takaddunka ko babban muƙaminka ko matsayin malanta ka su ne muhimmi ba, nuna haka aikace, nuna kai ka kai inda ka kai aikace. To da ka aiki shine yake fassara komai, da ilimin duniya da ilimin lahira duk na aiki ne. Yanzu ka zama professor a engineering misali, amma baka taɓa ƙirƙiran wani abu a fanninka ba, ko baka yi wani ibda'i ka zo da wasu sababbin abubuwa da za su ƙara bunƙasa fannin ba. Rasiban kake kawai kana sending. To kaga zai zama akwai matsala. Wanda ƙasashen da suka ci gaba a duniya za ka ga mutum ya yi ilimi kaɗan amma kuma ya ƙirƙiro abubuwa masu amfani da yawa. To haka nan shi ma ilimin addini ba kawai so ake ai ta karatu ai ta karatu, a'a, an karanta an fahimta, sai me? Sai aiki. To Qur'ani ya ce a yi gaskiya, bai kamata a gamu muna ƙarya ba. Ya ce a cika alƙawari, bai kamata muna saba alƙawari ba. Ya ce a riƙe amana, bai kamata muna saba amana ba. Ya ce a zauna lafiya, bai kamata a samu tashin hankali a cikinmu ba. Ya ce a yi sana'a, bai kamata a samu masu zama kashe wando a cikinmu ba. Ya ce a yi karatu, bai kamata a samu jahilai a cikinmu ba. Mu ummatu iqra'a ne, al'umman ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu, haka Allah ya ce, har alkiyama ta tashi kuma haka za a yi ta karanta ayar. Fi'il amr, tashi kai karatu. So in baka karatu baka amsa kiran Allah na farko da ya fara maka ba. Ka tashi kai karatu, ka san duniya, ka san lahira, don ka samu duniya mai kyau, ka samu lahira mai kyau, duk suna cikin ilimi. Saboda haka tasirin aikin nan shine abu na wato huɗu da ake so a gani tare da mu Alqur'ani. Sannan abu na biyar shine akhbaruhu sidqun ahkamuhu adlun. Mu yadda cewa duk labarin da ya zo a cikin Alqur'ani labari ne na gaskiya, duk hukuncin da ya zo Alqur'ani hukunci ne na adalci. So ana son a zauna lafiya, a fita daga kowace fitina, a aje kowane tsari, a aje kowane littafi, a aje kowane kundi, a zo a gwada Alqur'ani a ga mamaki. Idan Alqur'ani ya zama shine mai faɗa a ji, Shine shugaba, shi yake jagoranta al'umma. Wannan al'umma ba za ta taɓe ba duniya da lahira. Kuma za a samu adalci, za a samu zaman lafiya, za a samu ci gaba. Saboda ita doka Alƙur'ani ba sama da ita. Ba wanda yake ya ce na wuce doka ta hukunta ni, babu wannan a musulunci. Kowa yana ƙarƙashin doka, yana bin umarni. So da haka wannan shine abu na biyar. Abu na shida, Alƙur'ani tahsin ne, kariya ne, kariya ne. Shi za ga mafi yawan azkar akwai ayoyin Alƙur'ani a ciki. Zikirin kwanciya, zikirin tashi, zikirin safe da zikirin yamma da zikirin da ake na bayan sallolin farilla, za ga mafi yawa akwai wasu surori ko wasu ayoyi na Alƙur'ani da ake karantawa, wanda wannan duka dan neman kariya da tsari ne da ambaton Allah. To sannan kuma ilaji ne, waraka ne. Wani abin ya faru sai an yi amfani da Alƙur'ani ta hanyar karantawa ko tofawa ko kaza domin a samu waraka. Sahabbai sun aikata haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a yi haka bisa ka'idodinsa da sharuɗansa. Haka waɗannan su ne manufofin saukar wannan littafi namu mai girma. Da haka mun ɗauko ko kuma an saka wannan aya ta 33 a cikin Suratul Anfal ta zama ita ce topic ɗinmu. To amma ka ɗauki aya ita kaɗai, baka yi amfani da ayoyi uku ko huɗu da suka gabace ta ba, da aya ɗaya ko biyu da suka zo a bayanta ba, ma'ana aya ba za ta fito ƙarara ba. Da haka kana buƙatan ka ɗauki ayoyi uku a baya da ayoyi biyu a gaba domin ta fito maka da ma'anan aya. Malaman tafsiri masana ƙwararru wanda suka rubuta manyan tafsirai sun yi bayani cewa ƙissar wannan aya ta fara ne daga inda Allah ta'ala yake faɗa a aya ta 30, wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah yana ba mu kissa wani abu da ya faru a Makka game da wani yunkuri na ta'addanci da wasu 'yan ta'adda suka yi domin su gusar da numfashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yi masa kisan gilla. Aka zo aka yi mitin, maimakon shari'a ta zo, addini ya zo, haske ya zo, adalci ya zo, shari'a ta zo, maimakon a karɓa sai wasu ke ganin wannan shiriyar, wannan adalcin, wannan gaskiya, wannan hasken zai kawo musu cikas cikin tattalin arzikinsu da mulkinsu da ci gabansu. Da haka sun yi iya abin da za su iya har tsawon shekara 13 na su ga sun bice wannan haske ya ƙi butuwa. Da haka sai aka zo mitin na ƙarshe a gidan Abdullahi bin Juda'an, cewa kowa ya faɗi shawararsa wani mataki ya kamata a ɗauka na gaggawa domin a kawo ƙarshen hasken musulunci. Haka shine Allah ya gaya mana an kawo ra'ayi uku. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Ciki akwai wanda suka ba da shawara a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauri, sawa'un ɗaurin talala ne ko ɗauri ne da za a sa shi a kurkuku a rufe shi. Ana gan aka yi haka ba za a dinga jin wa'azinsa ba, ba za a dinga ganinsa ba, ba shi da walwala, ba shi da kai komo. Shi ko mai wa'azi ɗayan biyu ne, ko ka je ka kai ko a zo a ɗauka. Don aka toshe maka kafar ba za ka ga kowa ba, kaga kai ba za ka faɗa a ji ba, sannan kuma wani ba zai zo ya ji ka faɗa ba. Don haka sun datsewa mutane wannan haske kada su samu. Shi yasa suka kawo fikirar ɗauri. Liyuthbituka au yukhrijuka, ko su fidda ka daga garin su kore ka. Wannan shine ra'ayi na biyu. Idan ba zai ɗauru ba ko kuma ɗauri ba zai amfani ba, to a ɗau mataki na biyu shine a kore shi da garin. Au yaqtuluka, ko kuma su kashe ka. Wani ya ce kawai a kashe shi ma a huta mana, maimakon a ce an ɗaure shi mabiyansa su zo su yi ƙarfi su fidda shi, ko a kore shi ya je wani gari ya sake kafa irin wannan wa'azin, mutanen garin su yi ƙarfi su bi shi ya dawo iyaƙe mu, ba ƙara kawai a kashe shi ba. Da haka aka tattauna waɗannan ra'ayuka. Kun ga ashe ko a zamanin jahiliya ko 'yan ta'adda ashe suna da majalisar shura, suna tattaunawa kafin su yi ta'addanci. Yake nan mutum komai hankalinka komai basirarka ya kamata ya zama kana da abokin shawara. Kun ga sai da suka yi shawara, a shawara aka tsaya akan ra'ayi uku. To yanzu an kawo ra'ayi uku, wani ra'ayi za a ɗauka? Sai wani ya tashi ya fara sukar ra'ayin farko, ya ce ra'ayin ɗauri ba zai tasiri ba a nan, domin yana da mabiya a ciki, yana da mabiya a waje. In suka ji labari an ɗaure shi, za su haɗu su yi ƙarfi su zo su fitar da shi. Saboda haka kaga buƙata bata biya ba, ba a hana abin ci gaba ba. Ra'ayin kuma kora, In an kore shi ai ba zama zai ba, wani garin zai je ya sauka, ko wata unguwar ko wata kabilar. In ya je ya zauna a can ya yi musu wa'azi suka gane, ko ya ja su zuwa ga addininsa, za su yi ƙarfi daga waje. Yanzu ko muna gani muna iya hanawa, in suka yi ƙarfi za su zo kuma su zo su yaƙe mu. Da haka wannan ma ba tunani ba ne. To sai aka kawo tunanin kisa, to a kashe shi. Za ka ce shi kisa matsalarsa yana da ‘yan uwa, yana da dangi, yana da masoya, yana da abokai. Idan aka ce za a kashe shi, to za su fito su ɗauki fansa akan wanda ya kashe shi. Sai Abu Jahil ya ce a cikin kisan kuma ina da shawara. Indai an yarda da kisan, to ni a cikin kisan ina da shawara. Yadda za a yi kisan, kisan karo-karo za a yi, kisan taron dangi za a yi masa. Kada a bari mutum ɗaya ya kashe shi, domin danginsa za su yi faɗa da wannan mutum ɗayan ko ƙabilan mutum ɗayan. Selecting za a yi, a ɗauko kowace ƙabila ta ba da mutum ɗaya, sai ya wakilce su. Idan danginsa aka yi taron dangi aka kashe shi, su ko ba su da yawan da za su iya yaƙar waɗannan taron dangin. So ƙarshe za su yadda a yi diya, mu kawo raƙumi 100 mu ba su, a yi sulhu. Za ka sai aka yadda da wannan fikira ta Abu Jahil cewa a ɗauko mutane daga gurare daban-daban. Da aka ɗauki mutum 13, ka duba sunayensu yana nan a cikin Ar-Rahiqil Maktum. Ya kawo sunayensu su 13 waɗanda aka ɗauko su daga ƙabilu daban-daban, daban gida daban-daban, yanki daban-daban, amma duk cikin Qurayshawa. Cewa a zo a yi wannan ta'addanci. Aka sa ranar Alhamis a je a yi wannan ta'addanci. Allah kuma ya gaya wa annaba, an yi mitin, an yi mitin, ga shawarar da aka yi, ga abin da za a yi. Yau kada ka kwana a gidan, ko ka kwana a gidan amma zan fitar da kai. Wannan ba sai mun ɗauko wannan kissa ba, da yake muna son mu zo kan ayar da muke tafsiri ne. Saboda haka dai Allah ya fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan daren, ya kai shi kogon Garu Thawr, ya je ya kwana uku a nan, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin da sassafe suka shirya tafiya da Sayyidina Abubakar zuwa Madina. Suka yi mako guda, suka isa ran Litinin zuwa wato Quba, wanda a nan ne aka gina masallacin farko. To kun ga wannan aya ita ta fara buɗe zuwa ga wannan aya. To sai aya mai binta ta 31, ita kuma Allah ta'ala gaya mana, wa iza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Allah ce idan ana karanta musu ayoyina sai su ce to mun ji, mu ma da mun ga dama da mun faɗi irin wannan. To ku ga daman mana, law nasha'u laqulna mithla hadha, da mun ga dama mu ma za mu iya faɗar Ƙur'ani. In haza illa asatirul awwalin, suka ce wannan ba komai ba ne face labarai ne, ta zo mu ji ta ne, da kunne ya girmi kaka ne, gizo da ƙoƙi ne. Suka ce san ba su yadda ba. Tare da cewa Allah ya ƙalubalance su a gurare daban-daban har guda biyar a cikin Alƙur'ani kan cewa su zo da Ƙur'ani, suka kasa. Muka ɗauki Suratul Isra, Allah ta'ala ya ce, qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Wannan shine ƙalubale gaba ɗaya, da mutane duka za su taru da aljanu duka a zo a kafa kwamiti cewa za a kalubalanci Qur'ani ta hanyar a zo da irinsa. Shi kuma dama a ka'ida ta halittar da Allah ya wa ɗan adam, duk wani abin da yake ƙirƙirarre ne to sai an yi wanda ya fi shi. Shi yasa ga duk ƙirƙirarren abu an ci gaba a cikinsa, duk ƙirƙirarren abu an yi wanda ya fi shi. Ka duba wayar farko, kwamfuta farko ɗaki guda ce, ana na ana rage ta tun daga ta koma desktop wanda zaka ɗora a kan tebur, aka dawo laptop wanda zaka ɗora a kan cinyarka, aka dawo kuma ina? To, ta dawo tafin hannu. To yanzu tafin hannun ma an wuce shi. Yanzu da glass ko da biro ko da waye da sauransu ake yin Android. To kun ga abin ci gaba yake. Da capacity baya wuce byte, bit, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte. Yanzu gashi nan manya-manyan kwamfuta ake masu sauri, masu gudu da sauransu. To komai za ka ga ƙirƙirarre. Ka duba motar farko da jirgin farko da rediyon farko da talabishin ɗin farko wacce ake buɗe ta ɗin ake rufewa. Ka dubi ta zamani yanzu. Ka dubi wayoyin farko ɓula-ɓula, kuma ba sa wani ɗauka abu na. Ka duba na yanzu. Ka duba komai, in dai ɗan adam ne ya ƙirƙire shi, to wani ɗan adam zai yi fasahar da zai wuce wannan. Amma Ƙur'ani fa da yake ba na mutum ba ne, har yau ba wanda ma ya gwada, balle ma a ce ko an zo rabi Ko an zo kwata, ko an kusa, ko an cika, ko an wuce, saboda ba aikin mutum ba ne. Hakan kuma cikin suratu Hud: wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. In ka koma suratu Yunus: wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. In ka koma suratul Baqara: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu to fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Lam da lan, lam yana kore baya, lan yana kore gaba. Ma'ana kun kasa a baya, to ba za kuma ku iya a gaba ba. Wannan shine mafi girman ƙalubale, a ce baka iya ba kuma ba za ka taɓa iyawa ba. To da sai zama Qur'ani ya fi ƙarfi. Haka wannan abu da suka faɗa kawai dai hucewa ce ta zuciya, cewa launa sha'u la qulna mithla haza in haza illa asatirul awwalin. Sai Allah ya faɗa aya ta 32, suka ce: Allahumma in kana haza huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. To ga inda abin suka ce: ya Allah, in kana haza huwa al min rabbika min indika, Allah, idan wannan Qur'ani gaskiya ne daga gare ka, to me ya kamata su ce? Su ce fahadina ilaihi, Allah ka shiryar da mu. Sai suka ce a'a, ba shirya suke so ba. Allahumma in kana haza huwa al min indika, to fa amdir alaina hijaratan minas sama'i. Allah, idan Qur'ani gaskiya ne, to kai mana ruwan dutse daga sama. Aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. An ce Abu Jahil ne da Nadar bin al-Haris suka faɗi wannan, wato su suka yi musu wannan addu'ar, wanda suka yi musu ta'addanci. Domin ya kamata ka ce Allah, in gaskiya ne ka shiryar da ni in bi. Sai suka ce in gaskiya ne ka halaka ni. Kenan za a halaka su don a tabbatar da Qur'ani gaskiya ne. To shine Allah ya ba da amsa da wannan aya ta 33. Yace ma kana Allahu liyu'adhibahum, tunda sun ce in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Sai ce ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ai ba al'ada Allah bace, shi sa aka kawo lamul juhud. Amma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Bai kasance Allah zai musu azaba ba kana cikin su. Ai albarkacin annabi babban daraja ce. Shi sa Ibnu Qayyim da ya zo tafsirin wannan aya ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ba zai kasance Allah ya musu azaba ba kana cikin su. Yace da zatinsa da gangar jikinsa, albarkacin zatinsa da gangar jikinsa, Allah ba zai saukar da azaba mutane ga annabi yana nan a saukar da azaba ba, an ci albarkacinsa. Yace in kuma baya nan, to shari'arsa da sunnarsa su suke wakiltar zatinsa. Yake cewa ahlul hadisi hum ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma'ana man qara alqur'ana wa qara al-ahadith sahiha fa ka'annama ra'a an-nabiyya wa kallamahu. Wanda ya karanta alqur'ani ya karanta sunna ingantacciya, to kamar ya ga annabi ne suna magana gaba da gaba, don ga rayuwarsa na a gabansa. Annabiyu ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Ka sai ce idan albarkacin da mutum zai ci idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, to za a ci albarkacin Allah ba zai saukar da azaba annabi yana nan ba. Shi sa annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan Allah zai yi al'umma azaba, sai ya fitar da annabin daga cikin su. Ku duba duk waɗanda Allah ya ba mu kissar su a cikin Alqur'ani, in azaba ta zo sai a ce annabin ya hijira ko ya fita, a ce fita da asuba ko fita da kaza ko koma gefe, sannan azaba ta sauka. Amma annabi yana nan, Allah ba zai hada da annabin ya saukar da azaba ba. To saboda haka sun ci albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai musu azaba ba. Li yu'adhibahum wa anta fihim, wa anta fihim. Anan ne a cikin littafin Dar'u ko Daf'u Ihami Irtirabi ayatul kitab ko ayatul kitab na Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti. Yayi wani tafsiri duka mujalladi 6 ne. Abin da yake cewa a ciki, fassara wasu ayoyi wanda a zahirinsu suna da zurfin fahimta sai mutum ya yi a hankali. To waɗannan ayoyin, kamar da Sheikhul Islam aka ce ka fassara Ƙur'ani, ya ce ai ba Ƙur'ani ai a fassara yake, amma akwai wasu gurare da suke buƙatan a zurfafa tunani da bincike wajen fassara su, domin ana son ma'anoninsu su fito fili sosai ga mutane. Saboda sai yake cewa da Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, fihim anta fihim, kana cikin su. To wannan zaman ne ko makan ake nufi? In zaman ne, wa anta fihim zamanan, ko wa anta fihim makanan, kana cikin su a zamaninka kenan, ma'ana in baka nan, baka duniya, za a saukar da azaba. Ko wa anta fihim yana nufin makan, in kana cikin Makka. Idan ana magana da mutanen Makka ne, ba za a yi wa mutanen Makka azaba ba in kana cikin Makka sai sanda ka fita. Ko kuma ba za a wa mutanen zamanin ka azaba ba mutuƙar kana nan sai ranar da Allah ya ɗauke ka. Da haka suna da aminci zamanan wa makanan, inda duk annabi yake to Allah ba zai halakar da wannan gurin ba tunda annabi yana nan. Haka a zamaninsa yana nan, Allah ba zai halakar da su ba. Yace zai iya ɗaukan zamanan wa anta fihim, kana cikin garinsu ko kuma kana cikin zamaninsu. To sai ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kuma Allah ta'ala bai kasance ba me yi musu azaba. Shi ne bambanci tsakanin fi'il da ismu fa'il. Li yu'azzibahum da kuma mu'azzibahum. Mu'azzib daga azaba ne, yu'azzibu mu'azzib ismu fa'il. Ma kan li yu'azzibahum, wannan kuma azaba yu'azzibu ta'zib. Wannan kuma azaba mu'azzib ismu fa'il, mu'azzab ismu maf'ul, ta'zib masdar. Allah bai kasance yayi musu nan ko me yi musu azaba ba. In kana nan bai kasance yayi musu azaba ba, in ko baka nan to ba zai musu azaba ba, hum yastaghfiruna, in suna neman gafara. Haka sai aka ga wannan, kamar da Abdullahi da Abbas ya ce sun samu amana biyu. Sun samu amana biyu. Amana ta farko, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan makanan wa zamanan, Allah ba zai saukar wa da al'ummansa azaba ba. Sannan in ya tafi kuma ya koma ga Allah, to abin da ya rage al'umma su riƙe shine istighfari. In an riƙe istighfari, Allah ba zai saukar da azaba ba. Dama ai waɗanda Allah yake wa azaba masu laifi su maimaita har ya zame musu jiki, har ya zame musu al'ada, har su fara faɗa da mai wa'azi. Domin Ibn Qayyim ya ce maratib na ɗaukar laifi ya kai 7. Kafin laifi ya zauna a jikinka ya samu gindin zama, ka saba da shi, ya zame maka jiki, ya zame maka riga da wando da hula, sai ka yi shi kake jin daɗi. Akwai khatarat, akwai lahazat, akwai khatarat, akwai ham, akwai fi'il, akwai takrar, hatta ya sira ada. Laifi da kake ganin sa ba rana ɗaya ake shiga laifi ba. Farko laifi yakan fara ne daga kallon masu yi, lahazat, ka fara kallon ana yi. Don ka kalli ana yi, to ai abin ma kowa yana yi. Sai ka khatarat, daga lahazat sai khatarat, sai ka ce to ko ni ma in yi. Kun ji mataki na biyu, ana yi, to ko ni ma in yi. To sai kuma ka yunkurin yi, ce to bari in yi. To wannan yunkurin zuwa ga aikata laifi mataki ne na uku. Daga nan na huɗu sai ka yin, in Allah bai tsare sai ka yi. To mutum ya yi so ɗaya za ka ga duk a tsorace yake, ya ga kama ana ganinsa. To yin so ɗaya ba shine matsalar ba, maimaitawa shine mataki na biyar. Sai mutum ya maimaita. Don ya maimaita so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so shida, so bakwai, sai ka ji laifin ya kama ka, ya zame maka kamar Wato shan giya ko shan taba ko zina ya kama ka, sai kai kake jin daɗi. To daga nan kuma sai ya zame maka ada, ya zama al'ada saboda yawan takarar, ya zauna maka a jiki. To da ya zauna maka a jiki, sai kuma ku kafa ƙungiyar masu yi, majalisar masu yi. To daga nan mataki na ƙarshe sai faɗa da masu hanawa. Yasa ka ga Allah ta'ala yana halakar da al'umma ne in ta kai matakin ƙarshe, faɗa da masu wa'azi. Sai mutum ya kai cewa a kashe malamin can, ya dame mu, yana shiga haƙƙinmu, yana damun mu da wa'azi. To shine matakin ƙarshe na laifi na matakai guda bakwai da ɗan adam yake takawa. To daga nan sai kaga istighfari ba zai masa amfani ba, zai iya istighfari ba, wani ma ba zai iya tuba ba, saboda zuciyar ta riga ta ƙeƙashe, sabo ya shiga jikinta sosai. To sai malamai suka ce a cikin tafsirin Ibn Jauzi ya kawo maganganun malamai game da fahimtar wannan aya cewa da mawa ake tukunna. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum, hum din kan wa yake koma? Wa anta fihim, kan wa yake koma? Wasu kace yana komawa ne asali a sababin saukan ayar kan mutanen Makka. Da haka ma kana Allahu li yu'adhibahum, hum ɗin nan ya koma asali kan mutanen Makka, shine sababin saukan ayar kafin a zo kan sauran jama'a. Ma kana Allahu li yu'adhibahum, tunda sun roki ina ma a sauka musu da azaba, sai Allah ya ce ba zan musu azaba ba mutukar kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum, shine yana koma kansu dai, Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, suna neman gafara. Akta to idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan ba a yi musu azaba ba saboda samuwarsa, to kuma ya za a ce suna istighfari domin su ai ba musulmi ba ne? To sai aka ce kalman istighfar din magabata sun mata fassara guda uku. Akwai wanda suka fassara ta da in kissar ko ayan gaba ɗaya tana komawa ne kan mutanen Makka wanda a lokacin ba su karɓa addinin musulunci ba, to sai a fassara ta da wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Sun roki azaba, Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan minas samai aw itina bi azabin alim, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum. Wannan roƙon da suke na saukar da azaba, to Allah ba zai musu azabar ba. Wa anta fihim, mutuka kana nan a Maka. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, sai kuma Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah kuma dai ba zai musu azaba ba duk da baka nan a cikin su yanzu, saboda suna istighfari. To kafir yana istighfari? Sai a cikin tafsirin Imam Tabari ya ce eh, suna in suka zo dawafi suna hada da istighfari, in musifa ta shiga suna istighfari. Da haka istighfarin yana komawa kansu waɗannan kafiran na Maka a lokacin, cewa suna istighfari. Ko kuma aka fassara istighfarin da cewa Allah ba zai musu azaba ba wa anta fihim, in kana zaune a zamanin su ko a cikin su, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ma'ana Allah ba zai musu azaba ba, a cikin tsatsan su akwai waɗanda Allah ya kaddara za su musulunta. So ba za a halaka uba ba in Allah ya kaddara ɗansa zai haifi musulmi, sai an jira ya haifi ɗan. Shi yasa za ga mafi yawan waɗanda suka yi wannan mummuna addu'a wa kansu, ‘ya'yansu sun karɓi addinin musulunci. To Allah ya kaddara cewa za su zo su musulunta mafi yawansu. Misali, Abu Jahil, ba wanda ya nuna wa Annabi ƙiyayya ta ƙarara ta fili ta rashin mutunci irin Abu Jahil, amma ɗansa Ikrimatu bin Abi Jahilin yana cikin manyan sahabbai. Ba wanda ya nuna Annabi ƙiyayya ta ƙarara irin Alwalid bin al-Mughira. Alwalid bin al-Mughira yana da ɗa babban sahabi shine Khalid bin Walid bin al-Mughira. Khalid bin Walid. Asi dan Wa'il, wanda yana cikin waɗanda in ma ya ci kuɗin ka kai magana sai ce ba an ce akwai lahira ba, in mun je na biya ka a can. To yana da ɗa Amr bin al-As wanda musulmi ne. Abu Lahabin, duk da kama sunansa da aka yi da tsine masa, akwai Durratu bintu Abi Lahabin, yana da ya da ta karɓa addinin musulunci da ɗa guda ɗaya da ya musulunta. Hakan ka bi dukkan waɗannan ƙungurmawan kafiran, Za ga mutum ko yana da ɗa, ko yana da ƙani, ko yana da ɗan uwa wanda ya shiga addinin musulunci. Da haka lokacin da suke cewa a saukar da azaba, Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. A cikin su akwai waɗanda za su musulunta, ma'ana Allah ba zai halaka su ba saboda ya kaddara cewa ba dukansu ne za su mutu a kafirci ba. Shine fassara ta biyu kenan ta istighfari. Fassara ta uku, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba bayan baka nan saboda wahum yastaghfiruna, akwai musulmi a garin, musulmin suna istighfari. Sai zamo damirin istighfari ba kan Qurayshawan yake komawa ba, yana komawa kan musulmin da suke cikin garin Makka ne, da ya ce lau tazayyalu la'azabana, da za a iya bambancewa a ce musulmi su fita daga cikin kafiran, Allah ya ce da sai na halaka su, amma sun ci albarka akwai musulmi a cikin su. Da haka sai zama masu istighfarin daban, masu kuma roƙon azabar daban. Ma'ana Allah ba zai halaka ku ba, a cikin ku akwai masu yin istighfari. Ko kuma istighfarin ya zama ma'anar sallah, wa hum yastaghfiruna ay wa hum yusalluna. Ko fassara ta huɗu shine wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba saboda za su iya musulunta, wa hum yuslimun. Zai zama a nan istighfari a nan shine Islam, ma'ana za su karɓa addinin musulunci. Ko fassara ta biyar sai zama ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ta'ala ba zai sauka musu da azaba ba wa hum yastaghfiruna, sun kasance suna istighfari. Ma'ana duk da kafircin da suke yi, in sun shiga wani halin kakanikayi, wai zaraki fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, sukan koma ga Allah su fake da tauhidi. Kamar da Ibnu Qayyim ya ce shi tauhidi kariya ne ga musulmi, kariya ne ma ga wanda ba musulmi ba. Domin ya shiga bala'i ya ce la ilaha illallah, sai Allah ya fidda shi, duk da bai imani da Allah ba, amma albarkaci la ilaha sai a fidda shi. So da muka tattara waɗannan fassarori da magabata suka yi ma wannan aya akan ma'anan wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wa anta fihim, fi zaman da makan. Allah ba zai musu azaba ba mutuƙar kana cikin garin. Azaba ba ta sauka idan annabi yana cikin al'umma, sai ya fita. In ya fita kuma Allah ba zai musu azaba ba saboda tuba da suke yi. Wasu kuma suka kalli wani aya cewa duk da za a iya cewa ayan ta sauka ne, sababin saukarta ya sauka ne akan mutanen Makka, kamar yadda ayar da ta gabace ta ta faɗa. Allahumma in kana haza huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Cewa wannan wata amana ce guda biyu Allah ya sauka wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ma'ana ya zama am kenan. Dukkan mu sabai suka ce mun yi farin ciki da wannan aya. Farin cikin mu shine Allah ya ba mu amana biyu, ya ba mu zaman lafiya biyu, ya ba mu kariya biyu, ya ba mu tsira biyu, wujudin nabi wal istighfar. Abi samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu ta ɗauke mana azaba ta isti'sal, irin azaban nan da za a tumbuke al'umma gaba ɗaya a yi musu fadammar nahum tadmira. To ba za a yi mana wannan ba a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu mu'adhiban wa hum yastaghfiruna. Yace sai kuma Allah ya bar mana istighfari. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan da abu ya faru, zaka je kai masa bayani, ya maka bayanin mafita. In kuma ya koma ga Allah, to sai ka riƙe istighfari. Sai zama istighfari a nan da ma'anarsa shamila, ba istighfari kawai na fatan baki ba. A istighfari ma'ana neman gafara, ai shine ma'anan istaghfara yastaghfiru istighfar, ay yatlubul magfirata, yana neman gafara. To hanyoyin neman gafara kuma a wajen Allah subhanahu wataala guda huɗu ne. Na farko shine tasihul aqida. Ba yadda zaka ka samu gafara Allah aqida ka ba ta da kyau. Dole sai kai aqida mai inganci. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Dole sai aqida ta inganta. Ingantacciyar aqida ita take ba mutum tsira da shiga aljanna. Shi yasa ce man shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa anna isa abdullahi wa rasuluhu kalimatu alqaha ila maryama wa ruhun min wal jannatu haqq wan nar haqq adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal. Man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi dakhala al-janna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalika wajha Allah dakhala al-janna. Saboda haka kenan tauhidi shine wato abu na farko wanda yake kore shirka. Tauhidi shine mafi girman ibada, shirka shine mafi girman laifi. Ashe in kana neman gafara Allah shine ka sauka daga kan shirka ka koma kan tauhidi, ka sauka daga kan bid'a ka koma kan sunna, ka sauka daga kan zunub da ma'asi ka koma kan da'a da biyayya. Shine hanyar samun gafara ta farko. Na biyu, tashihul ibada. Ba zai yi ka ce na tuba ba sannan kuma ibada ka bata da inganci, bata da dalili. Dole ka koma babin ibada. Abin da ake kira ibada, ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi, ifradullahi ta'ala bil ibadati, kadaita Allah da ibada. Kalman ibada a harshen Larabci tana nufin at-tazallul wal khudu, kankan da kai da kwantar da kai, shine ma'anan ibada. Ana cewa dariqun mu'abbad ay muzallal, hanya shimfidaddiya horarriya wacce ake yawan takawa har ciyawa ba ta fitowa akai. A fassarar malamai kuma akwai abdu, akwai ma'budu, akwai ibada, akwai ta'abbud. Dole ka san waye abdu, mai yin bautar, kai kenan, da ni da kai da ita da shi da mu. Ma'abud shine Allah shi kadai, ba hada shi da abokin tarayya. Al-ibada ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al az-zahirati wal batina. Ibada kuma shine ayyukan da ake yi, sawa'un da zuci ne ko da baki ne ko da gabbai ne, wanda Allah ya yarda da su ya kuma ce a yi kuma iya yarda a yi, ko na fili ko na ɓoye, ko aiki ko magana, waɗanda suka yi daidai da sharuɗan da malamai suka shimfiɗa ma ibada, cewa tana da sharɗan, tana da nau'an, tana da rukunan. Ma'ana ibada ba za ta zama karɓaɓiya ba sai an gina ta akan sharaɗi biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Ka yi ibadan nan don Allah kawai, kuma ka yi ta akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tana da rukuni, al-mahabbatu wal khawf war raja. Ka gina ta akan san Allah kake yi yasa kake bauta masa, da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa. Saboda haka shine ake cewa akwai, in ka ɗauki hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari da Muslim ya rawaito, ya ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. In ka ɗauka a nan zaka ga an faɗi dangogin ibada. Hadisin Abdullahi dan Umar sawmi Ramadan ne zuwa ƙarshe, saɓanin hadisin Umar wanda hajji ne zuwa ƙarshe. To in ka ɗauki wannan zaka ga an faɗi anwa dangogin ibada, cewa akwai ibada kalbiya shine imani, akwai ibada badaniya kamar azumi, kamar sallah da gangar jiki ake yi, akwai ibada maliya wanda ake yi da kuɗi kamar zakka da sadaka, akwai ibada murakkaba min al-mali wal badan kamar aikin haji, ka ba da kuɗinka kuma ka je ka yi da gangar jikinka. Saboda sai ya zama bayan tauhidi wanda shine hanyar tuba, abin da Allah yake kankare zunubin mutum ya karɓi tubansa, sai kuma mutum ya inganta ibadarsa. Sannan na uku shine mu'amala, tashihul mu'amala, mutum ya inganta mu'amalarsa da mutane. Ba zai yiwu ka samu gafara Allah ta'ala kana cin mutuncin bayan Allah, ko kana zaluntar bayan Allah, ko kana cutar bayan Allah, ko kana kaskanta bayan Allah, ko kana tozarta bayan Allah ba. Sheikhul Islam ya ce shari'ar musulunci shine ta'azimullah wa tarahum ala ibadi, girmama Allah da kuma tausayawa bayan Allah shine addinin gaba ɗaya. Ko dai kaga an ce a girmama Allah ko kuma a kyautata ko a tausaya ma bayan Allah. So da haka mu'amala ita ce babi na uku. A cikin mu'amala malamai sun kasa ta kusan 13. Suka ce akwai mu'amalarka da Allah da ya halicce ka, akwai mu'amalarka da annabi da aka aiko ma, akwai mu'amalarka da iyayenka da suka haife ka, akwai mu'amala da matarka da ka aura, akwai mu'amala da 'ya'yanka da ka haifa, akwai mu'amala da danginka wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ko dangin uwa ko dangin uba, shine zumunta. Akwai mu'amala da ɗan uwanka musulmi saboda yana musulunci kana yi. Akwai mu'amala da wanda ba musulmi ba saboda shi mutum ne, addininsa daban naka daban, to kai masa mu'amala da zai sha'awar naka ya shigo. Akwai mu'amala hatta da dabbobi, don wani saboda dabban nan sai ta huta. Ga wata ta ɗaura mage ta mata azaba, ga wata ta ba kare ruwa.
Ta tsira. Ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga an ɗauke wa wata 'yar tsuntsuwa, aka ɗebe mata ƙwayaye, ta zo gaba Annabi tana tumanya. Annabi ya ce sahabbai, kai, a cikin kuwa ya ɗebe ma wannan ƙwayayenta? Wani ya ce ni ne. Ya ce dawo mata da ƙwayayenta, yanzu ta kawo ƙararka. Yana na cin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. To kaga ashe hatta mu'amala da dabbobi, kai hatta environment, wannan gurɓata yanayi, Annabi ya hana kashi akan titi, ya hana a bakin ruwa, ya hana ya ce ka nisanci mala'anta guda uku ko mai yin bayan gida a gindin titi, kan hanya, jama'a suna gani, wani zai tsattayewa ya ce Allah ya isa, Allah ya tsine ma wanda ya tsuguna a gurin nan, kuma kama ka za ta yi, tunda an tsine ma dubura ka, ai ka shiga masifa. Wani kuma zai ga a bakin ruwa inda ake shan ruwa, bakin tafki ko bakin ruwa, zaka zo ka tsugunna kai bayan gida, sai ya zo zai sha ruwa ya ga tulin tutunka, sai ya ce Allah ya tsine ma wanda yi. Wani gindin bishiya zai je ya zauna ya sha inuwa, yana zuwa sai tare da wani ya tsugunna a gurin ya yi bayan gida, kudaje na tashi, sai ya juya ya ce Allah ya isa. Kun ga ashe gurɓata ruwa da gurɓata gari da yaɗa cututtuka, duk waɗannan yana cikin abin da yake mu'amala ce. Mu'amalan siye da siyarwa, karɓar bashi da bayarwa, shi ma mu'amala ne. Wanda ya baka bashi ya mutunta ka, kai maza ka damar da abin san lokaci. Wanda ya baka aro ya girmama ka, in ka ga mu'amala ka damar da abinsa. Wanda ya baka rance, wanda ya baka aro, wanda ya baka ajiya, ya yadda kai mai amana ne, in baka dawo da ita ba ka karya kanka. Duk waɗannan yana cikin babin mu'amala, shine babi na uku. Babi na huɗu shine akhlaq, babin halayya da ɗabi'o'i masu kyau. Shine musulmi ya zama mai gaskiya, kakkai ƙarya, ka zama mai cika alƙawari, kakka dinga saba alƙawari, ka zama mai riƙe amana, kakka ci amana, ka zamo mai tausayi, kakka zama mai ƙyaƙyashasshiyar zuciya, ka zama mai jarumta, kakka zama rago, ka zamo ali kana da himma da ƙwazo da ƙarfin hali da neman na kai. Allah ce fafirru, ya ce famshu, ya ce fas'au, ya ce wasari'u. Na'am, fafirru, famshu, fas'au, na'am, wasari'u, fastabiqu alkhairat. Sadaka Allah ya ruga mu da gudu, ya ce fafirru ila Allah, tafi wajen Allah, famshu fi manaki, ku je ku nema abinci. Allah ya buɗe ƙasa, akwai noma, akwai kiwo, akwai kasuwanci, akwai safara, akwai siya, akwai siyarwa. Kakka zauna a nan zuciyarka ta mutu, zabura kai gaba, ka je ka nema arziki, yana nan a zuba a ƙasa a karama kalla. Da a ce ma ba mu da kuɗi ma, a ce ma ba mu da ilimi, a ce mabarata sun fi yawa a cikinmu, ƙazamai sun fi yawa a cikinmu, gashi muna da addini mai tsafta. A ce mabarata sun fi yawa a cikinmu, ga mu da addini mai zuciya, wanda ya ce ka ɗau gatarinka, ka ɗau igiyarka, ka tafi daji ka saro itace ka kasa akan hanya, ya fi maka daraja a musulunci da ka miƙa hannu a baka ko a hana ka. Ya ce mu yi karatu, amma sai a kafa jami'a a garin wasu zo su cika ta, mu muna nan zaune. To wannan shine akhlaq, halaye. Akan halin nan guda ɗaya sai ka samu daraja a wajen Allah. Hali kuma wata nan sai kai ka aljanna, wata ibada bata kai ka ba. Akwai lokacin da Sayyidina Umar ya ce ma wani, ka nemo min wanda zan bawa mulki, wannan mulkin da ake ta kokawa akai. Kun ga ma ba ma wanda ya zo ya ce yana so, neman wanda za a bawa ake yi. Sai wani ya ce akwai wani mutum zan kawo shi. Sai ya zo ya tsaya a bakin masallaci, ya ga waye ya fi zuwa da wuri, wa ya fi kula da sallah, wa ya fi zuwa sahun gaba. Kawai sai ya ce wannan kullun da shi ake sallah, kullun yana sahun gaba, kullun yana riga liman zuwa, kuma sai an watse yana nafila. Kawai sai je kai sunansa. Sai dina Umar ya ce da mai ka auna shi? Ya ce da sallah. Ya ce a'a, magana kuɗi za ka auna shi da sallah? Kaga shi yana haka, yana haka, yana haka. Ya ce ai kansa yake wa. Ya ce ai ba a auna mutum sai da abu uku kacal. Ya ce da ka yi mu'amala uku da shi sai in karɓe shi. Ya ce me? Ya ce harkar kuɗi ta shiga tsakaninku an wanye lafiya. Ya karɓi ajiya ko rance ko aro ko bashi ko kasiya kun siyar, kuɗi ya zagaya ya zagayo. Ya ce a, ya ce a ba magana ai. Ya ce kun yi tafiya da shi mai tsawo, wanda nan halin mutum yake bayyana, wani sai ya gaji, Wani ya sare, wani ya fara faɗa. In aka yi doguwar tafiya da kai sai halinka ya bayyana, ko kana ɗan yin ɗan ustazanci, kana ɗan ɓoye wasu abubuwa, kana ɗan murmushi, in tafiya ta tafiya, in kai guntsatse ne sai ka guntse ɗin, in kai mafaɗaci ne sai an ƙure ka faɗan ya bayyana, in kai mai ƙazanta ne sai ƙazantar ta bayyana. In dai za a yi doguwar tafiya da kai a cikin mutane, kafin a je a dawo kowa ya gane ka, ce wannan ai mafaɗaci ne, ai mun yi wata tafiya da shi, ai wannan ƙazami ne, wata mun yi tafiya da shi. Kullum zaka ji a tafiya ake ta faɗa. Bisa aka ce an faɗi tambaya safaru ko tafiya safaru, sau tusfiru an akhlaqir rijal, tana bayyanar da, tana haskakawa mutane a gane waye mutum. Yace to ku tafiya da shi ba za ka kawo sunansa. Yace na uku, kun yi surukuta da shi, kun aura ko kun auren masa. Ta nan za a gane wanda ka ba aure mutumin kirki ne, ko wanda ya baka sirikin kirki ne. Sai auratayya ta shiga tsakani, ka ba mutum ya yana ci da ita, bai dake ta ba, bai zage ta ba, bai sako ta ba, bai koro ta ba, bai wulaƙanta ta ba, bai tozarta ta ba. To kaga ka samu mutumin kirki tunda ya riƙe maka yarka da amana. Ko kai ka bashi ya, kai sirikin arziki ne, ana ta kawo maka ƙara, kana kai bana son wasa, ki je ki zaman aure. Amma ka ji uba ya zo ya sallama, ya ta ce mun an mata kaza, kaga girma ya zube. In an tashi ba da suna, kaka ba da sunansa. Na'am? Yace to wannan shine ma'aunin da zaka kawo min mutum, ka ce min wannan wane ne. Zaka kun ga kenan muka ɗauki wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, ana nufin Allah ba zai wa al'umma annabi azaba ba mutukar tana istighfari. Allah ba zai wa al'umma annabi, bai kasance mai azabtar da al'umma annabi ba mutukar suna istighfari. So da haka sai mu ɗauka a ƙarshe a dunkule, bayan mun faɗi dalilin saukar wannan aya da kan wanda ta sauka da wanda ake nufi da ita, asali mutanen Makka ne, to kuma abin ya juya ya koma kan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin makasudin Qur'ani ba inda ya sauka kadai ake ajiye shi ba, ana ajiye shi ne akan al'umma gabaki ɗaya. Zaka sai mu ce wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da amana guda biyu. Samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mu, in baya nan mu riƙe addininsa da sunnarsa da koyarwarsa da halayensa da ɗabi'arsa. Sannan kuma in mun yi laifi mu dinga tuba, muna istighfari kafin ma mu laifin mu tuba, in kuma shaidan ya jawo mun yi laifi mu tuba, mu riƙe addinin sa, domin riƙe addinin kadai yakan zama dalilin kankarar zunubi. Akwai wani malami da ya kawo wasu abubuwa guda 50, guda 61 da suke kankare zunubi. Daga ci akwai sallar farilla, wanda yake zuwa tafiya masallacin nan ma taku ɗaya yana kankare zunubi, taku ɗaya yana ƙara lada. Haka nan kai alwala, alwala da kake wanke zunubi kake yi da ita. In kana ɗawafi duk taku ɗaya wanke zunubi yake. In ka jefi shaidan, kowane jifa da kai ana kankare maka zunubi. So in ka ɗauka zaka ga duk ibada zaka ga ana saka kankarar zunubi. Azumi yana kankare zunubi, zakka tana kankare zunubi, sallah tana kankare zunubi, me tauhidi yana kankare zunubi, shine ma babban. To kun ga ashe kenan wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, akan al'umma ne gaba ɗaya cewa muna da amana biyu, amanar samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma amanar riko da istighfari. Sawun istighfari na baki, ka dinga yawan istighfari. Sahabbai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun a cikin istighfari yake. Kuma istighfari alama ce ta ce ka ce ka Allah kai ba kowa ba ne. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa za a kankare maka zunubi ne ta hanyoyi guda 10, amma a cikin hanya 10 nan uku kaɗai kai kake wa kanka, uku kake wa kanka. Al'umma tana maka uku, Allah yana maka huɗu. Yace ukun da kake wa kanka, na farko kawai kace ka tuba. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ka tuba. Wa shuruɗu tawbatin nadamu ala ma fata, wa niyatu alla yauda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa damsil basirati. So ka ce ka tuba shine matakin farko. Ko a cikin manazil na Ibnu Qayyim, cikin Madarijus Salikin, manzila ta farko ya ce manzilatut tauba. Manzila ka ce na Allah na daina. Ko me kake ka ce Allah na daina, dan baka san yaushe zaka mutu ba. Don ka ce ka daina to kun shirya da Allah. Yace abu na biyu da kake wa kanka shine istighfari. Istighfari ne ma akan kare ma, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah. An kawo siga kusan guda shida da annabi yake istighfari da ita.
Yana cewa rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Yana cewa rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Yana cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Siyag na istighfari ga sunan da mutum zai ta yi safa da rama. Duba liman waje da fi sahifatihi istighfaran kasira. Madalla da wanda ya samu istighfari mai yawa a littafinsa. Shedan ya ce sai na halaka su. Yace wa Allah sai na halaka bayi. Sai ce mutane sun na halaka su da sabo, ni kuma sun halaka ni da istighfari. Abu na uku da zaka wa kanka shine alhasanatul mahiya. Kai ta yin ayyuka masu kyau, sadaka, kyauta, karatun Qur'ani, sada zumunta, waɗannan duka suna kankare maka zunubi, alhasanatul mahiya. To ukun nan kai zaka wa kanka. Sannan ukun da za a maka shine mutum yayi aikin alheri ya saka a ciki. Wanda wasu malamai sun yarda yanzu in sadaka in ce wannan professor da shi. Wani almajiri zai wuce in kai naira 10 da ni da professor a raba mana ladan. Wasu na cewa dole sai jininka, amma Sheikhul Islam ya ce ba sai jininka ba. Tunda kayana ne na sa shi a ciki, me kuma sai jinina? Shi da ba jinin na ba ne shi. Tunda dan annabi Adam ne, ni ma dan annabi Adam ne, kuma ga Zaria ta zama unguwa a cikin Kano. Na'am. To ka gani? Inda yanzu tsakanin Kano da Zaria nawa awa minti nawa ne? Dan gonan nan zaka tsallako kawai sai ka karaso wannan gurin. Kaga ai ba nisa. To saboda haka shi ne abu na ɗaya. Na biyu, addu'a. Kullum muna addu'a mun ce Allahumma ghafir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimati. Kaga ka amfana da addu'ar wani. Sannan na uku shine ceto. Ranar alkiyama akwai ceto, akwai alfarma. Allah zai ba da alfarma wa annabawa, malamai, yan uwa, shahidai. To wani a nan zai wa wani alfarma sai a saka shi a cikin wato cetonsa ya wuce. Wannan su ne hanya guda uku. Aiki da mutum zai yi sadaka ko wani abu na alheri ya saka ka a ciki, ko kuma a wannan. Sannan wanda Allah yake maka kuma kai da shi guda huɗu ne. Na farko, ɗora maka masifu. Wanda mutane da yawa ba su gane wannan al'adar ta Allah ba. Wani Allah yana son ka, me alama? Kai ta shan wahala. Kada mutum ya ɗauka ce kai wallahi Allah yana so na ko ciwon kai bana yi. Allah yana so na ban taɓa asara ba. Allah yana so na ban taɓa ganin wata damuwa ba. To gaskiya baka fahimci Allah ba. Na'am. Wani ne ya zo ya bikin wacce kai shekararsa 50. Yake faɗa cewa a cikin shekarun nan 50 ni ba zan iya tuna wata mummuna asara da ne ba, ko wani mugun ciwo da ya taɓa kama ni ba. Shi yana ta faɗa ana ta tafi. Su ko masu hankali suna ba suna cewa lalle akwai bayani. In Allah yana son ka ba daɗi duniyar. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man saqita falahu saqtu. In Allah yana son ka ai ba zai ƙyale. Ashaddun nasu bala'an al-anbiya. An fi son annabi, amma babu wata musifa da ake jarabta mutum da ita ya jure wacce ba a yi masa ba. In rasuwa ce an masa rasuwa, mahaifinsa, mahaifiyarsa, ‘ya'yansa, matansa, abokansa, danginsa, ammominsa, ba irin rasuwar da bai gani ba. In duka ne an dake shi, an karya masa haƙori, jini ya zuba. In kora ce an kore shi. In cin mutuncin ba ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusul min qablik. Duk wata magana da za a gama maka ta ciwo, in an gaya maka ita za ta yi maka ciwo, an gaya masa. Walaqad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Allah ya ce na san abin yana maka ciwo, yana bata maka rai, a ta gaya maka maganganu. To wannan duk an faɗa. Amma kaga shine kuma shi kuma Allah ya fi so. Saboda haka ibtila'i yana cikin abin da Allah yake kankara zunubi da shi. Na biyu da Allah zai maka kankara da shi ne a cikin kabari. Yanzu wani duk nan duk ba a yi masa komai ba, sai an je kabari zai ci bugu. A kabari zai ci bugu saboda wasu laifuffukan sai a kabari za a kankare su. Dan mutum ya tashi ranar alkiyama duk an gama gwaggwabje shi. Wani kuma sai kantara bainal jannati wan nar. Kantara bainal jannati wan nar, a nan za a yi masa, za a cire haƙƙin mutane. Wani kuma sai ma ya shiga wutar. Amfanin tauhidi kenan.
Yamna'ul khuluda fin nari, la yamna'ud dukhula, amma yamna'ul khuluda. Tauhidi kadai ba zai hana ka ka shiga wuta ba in yana da rauni, amma ko ba zai saka dawama a wuta ba. Da haka masu shiga aljanna, akwai mai shiga aljanna ibtida'an, akwai mai shiga aljanna ma'alan. Wani karan farko zai shiga aljanna, wani sai karan ƙarshe zai shiga aljanna. Wani kuma zai shiga wuta dukhula khuludin, shigar dawwama. Wani kuma zai shiga wuta shigar ɗan zama zuwa lokacin da Allah zai yafe masa ya fito da shi da imaninsa. Za kun ga ashe kenan wannan aya ta fito mana da ma'anar abin da ake nufi da wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum, sai kuma ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya wa zuqul azaba ma kuntum takfurun. Waɗannan ayoyi guda biyu sai suka zama, to Allah ya ce ba zai musu azaba, sai ce kuma me yasa Allah ba zai musu azaba ba? Sai aka ce abin da yasa Allah ya ce me yasa ba zai musu azaba ba, saboda ya ba su dama guda biyu, ga annabi ga istighfari, sun ki amfani da su. Sai Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahumullah. Shi sa sai kama su a Badar, iya waɗanda ba su musulunta nan ba su 70 duk aka kashe su a Badar, aka zuba gawakin su a cikin mushen su a cikin rijiya. Shi ne ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahumullah wa hum yasudduna anil masjidil haram, sun hana mutane su je ɗakin Allah. Wa ma kanu awliya'ahu, ko ba su kasance waliyansa ba, ma'ana ko Allah ba su kasance waliyan Allah ba, ba su kasance majibinta masallacin Allah ba. In awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. A gurguje prof ya nuna mun yawa, da haka sai yake cewa ma kana wa ma lahum alla yu'adhibahumullahu wa hum yasudduna anil masjidil harami wa ma kanu awliya'ahu, ba su kasance waliyan Allah ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, waliyan Allah ko majibinta masallacin Allah su ne masu tsoron Allah. Da haka sai aka ce wannan aya kamar wato abin fito da waɗanda ba su shiga ayar can ba ne. Waɗanda suka shiga waccan aya su ne waɗanda Allah ba zai musu azaba ba saboda ga annabi ga kuma istighfari. Waɗanda kuma ba su aka ɗauke musu amana biyu, ba su bi annabin ba, ba su istighfarin ba, to sai Allah ya tato su daga cikin aya sai ya kawo su aya ta gaba. Wa ma lahum alla yu'adhibahumullah. To me gare su da Allah ba zai musu azaba ba? Sai ya faɗi laifin su. Wa hum yasudduna anil masjidil haram. Don wanda zai hana ka zuwa masallaci, hana ka ka bauta wa Allah. Wanda zai hana ka zuwa masallaci, hana ka tauhidi. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. So sun hana mutane su kai ga masallacin Allah. Sai Allah ya ce wa ma kanu awliya'ahu, su ba majibinta Allah ba ne. Hudin an ce yana koma kan Allah, ma'ana su ba su kasance waliyan Allah ba, domin waliyin Allah shine man kana muminan taqiyan kana lillahi waliyan, mai imani mai takawa shine waliyin Allah. To su ba waliyan auliya Allah ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun. Sai ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti, sannan da aka ba su a ɗakin Allah ma ba wani abin alheri suke yi ba. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya, ba su kasance sallarsu da ibadarsu a wajen ɗakin Allah ba sai tafi da fito. Za ka ga al'adan bature har yanzu shine dintan da ake biki ko ake farin ciki, abin da za ka ji yana tashi shine tafi da fito. Maimakon a ce Allahu Akbar, sai ka ji ana tafi ana fito. Har yanzu duk taro za ga ana rap rap rap, sai kuma fi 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 ai ta fifitawa. In awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aksarahum la ya'lamun. Wama kana salatu min dal baiti illa muka'an wa tasdiya. Allah ya ce fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Ma'ana kama an faɗi sakamakon azaba, an faɗi azabar, kuma an faɗi abin da zai jawo azabar shine kafirci. So wanda bai mutu kafiri ba, sai aka ce laifi biyar, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ka roƙi Allah kada ka mutu a kai. Kakka yadda ka mutu a kai, don in ka mutu a kai ba kai ba rahamar Allah. Na farko ashirkul akbar, na biyu alkufrul akbar, na uku annifaqul akbar, na huɗu arriddatu, na biyar albid'atul mukaffira, babbar bid'a da take fitar da mutum musulunci, shirkar da take fitar da mutum musulunci, kafircin da ke fitar da mutum musulunci, bid'a da take fitar da mutum musulunci.
Ba kowace biɗa ce take fitar da mutum musulunci ba, ba kowane kafirci yake fitar da mutum musulunci ba, ba kowane munafunci yake fitar da mutum musulunci ba, ba kowace shirka take fitar da mutum musulunci ba. Dole ka san shirkar da ke fitarwa musulunci da wacce ba ta fitarwa, da kafircin da ke fitarwa da wanda baya fitarwa, da biɗa da take fitarwa da wacce ba ta fitarwa, da munafuncin da yake fitarwa da wanda baya. Amma ita ridda fa, ita ƙwaya ɗaya ce, ba ridda karama da ridda babba. Zai ce wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa fil akhirati min al khasirin wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat amaluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ina ga iya abin da zan iya dan kakkamowa da kakkalatowa ƙarƙashin wannan aya, abin da na faɗa daidai kuma ya zama daidan, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Wannan ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ta'ala ya yafe mana. Kuma ga malamai, duk wanda ya ji tuntuɓan harshe ko wani abin da yake janibar sawab, kowa yana da dama ya ba da shawara insha Allah, kuma yanzu nan za a gyara. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu, ya mana gafara, ya haɗa kanmu ƙarƙashin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ba mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe, ya samu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum. Wannan zaka dawo.